Baki ɗaya wacce take nan Utako a nan babban birnin tarayya Abuja. Makasudin haɗuwar fuskokin a wannan wuri, kamar yadda sanarwa ta gabata, jiya shugaba ya ba da umarni ga babban darakta mai lura da harkar ilimi na ƙololuwa a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Farfeso Abdullahi Sale Al-Pakistani Al-Makki Al-Madani Al-Ashinawi Al-Kanawi Al-Daurawi,
Allahu Akbar.
akan ya gabatar da lacca a wannan masallaci a yau. Kuma Farfesa ya ansa wannan buƙata ta shugaba, kuma ga Farfesa ne ya zo ya halarci wannan wuri, ga sakatare na majalisar alarammomi da ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, Alarama Nasiru Salihu Gwandu, wanda in Allah ya yarda shi zai ja masa baki. Duk da cewa Farfesa shi ma alarama ne gangaren kaji gobe wanda za mu sanar da mu nan gaba bayan ya gama lacca. To amma duk da haka akwai buƙatar a samu wani gangaren ne a kusa da shi. Gangaren Cross, gangaren Scotland, gangaren Kani. Muna addu'a Allah ya sa albarka cikin abin da
Tasniya ce.
Kuma kamar da kuke gani da idanunku, shugaba da kansa yana nan ya kasa da ƙarfi. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara wa jagorancin sa albarka. Da wannan zan miƙa hutun magana kai tsaye zuwa ga Alarama da ya fara sanya zuciyoyinmu da ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Daga nan sai miƙa wa Farfesa wato abin miƙa fili zuwa ga dokin da zai sukuwa a ciki. Gida ya masa karantar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله بأليم عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Barakallahu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah, Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. La illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Bayan haka, ‘yan uwana al'ummar musulmai, musamman babban shugabanmu na ƙasa da Afirka baki ɗaya, babban sakatare Da trustee na ƙasa gaba ɗaya, ga kuma sakataren alarammomi da sauran duk ‘yan uwa, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Babu shakka ina jin shugaba bai taɓa ɗora min nauyi da na ji wato wuyana yana neman ya karye irin wannan ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Jiya dukkaninmu wanda muka kasance a nan bayan sallar magariba shaida ne, shugaba ya gabatar mana da darasi mai matuƙar tasiri akan maganar san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya mana bayani akan yanda mu Ahlus sunna muka mu kasance mu ne akan gaba-gaba wajen nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda darasin ya nuna mana irin yadda sahabbai suka nuna misalai iri daban-daban wajen nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙauna da kuma biyayya. Babu shakka duk wanda ya zo ya halarci wannan karatu na jiya, na tabbata an ƙara masa ilimi, an ƙara masa ƙaimi, an ƙara masa shauƙi akan ci gaba da nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙauna. Shugaba ya umarce ni da in zo yau bayan sallar magariba a gabatar da nasiha. Abinda na ɗauka nasiha ce za a yi irin wadda aka saba ta minti 5 da ma assalamu alaikum in cika riga ta iska in san inda dare mu. Sai ga shugaban alarammomi yana ta gaya mun an sanar a ina, an sanar a ina, na ce to ai ban ɗauki abin haka ba. To sai nake ganin abin da ya kamata mu tattauna a kansa, wannan irin ƙauna tun daga sahabbai zuwa tabi'ai da mu da Allah ya mana arziki da rungumar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muke rayuwa ƙarƙashin koyarwarta. Ya kamata mu ƙara faɗakar da kanmu me ya jawo wannan ƙauna. Duk abin da ka sani baya rasa dalili. Ana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yadda a ba da rai saboda shi, dukiya ba komai bace a kansa, za a iya rabuwa da iyaye, za a iya rabuwa da gari, za a iya rabuwa tunkarar filin daga a sallama rai domin nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙauna, kamar yadda darasin shugaba ya nuna mana a jiya. Ga sahabbai ana ƙoƙarin a halaka manzon Allah a filin daga, amma kowanne ƙoƙari yake yi, wato abin da za a harbo to ya same shi a madadin ya iske ya wuce ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wato in mun duba, Allah ya gina ɗan adam akan ƙaunar wanda ya kyautata masa. Allah ya gina ɗan adam akan ƙaunar mai tawazu'u, akan ƙaunar wanda ta kowane ɓangare amfaninsa ya shiga ko'ina da ko'ina. Allah ya gina ɗan adam akan ƙaunar mai karamci, akan ƙaunar mai haƙuri, akan ƙaunar mai ilmantar da mutane addini da shiryar da mutane. Za ka ga irin wanda suke irin wannan aiki, ko da ba a cikin annabawa ba ne, in an ce da kai ga wani mutum mai karamci, ga wani mutum mai fara'a, mai karɓar mutane hannu bibbiyu, ga wani mutum mai, ga Allah ya hore masa komai, amma kuma gashi da sauƙin kai. Za ka ga al'umma tana ƙaunar wannan mutumin ko da ba ta da alaƙa da shi, in an ba ta labarin ga yanda yake tafiyar da rayuwarsa. To duk wannan abin da za ka ɗauko, sai dai ka ɗan tsakuro iya abin da za ka iya yi gwargwadon yadda lokaci wato ainihin za a iya samun damar gabatarwa. Kowane fage ka ɗauko, in ka ɗauko fagen karamci, za ka ga sai dai mutum ya In ka zo ko wato fagen haƙuri, kyakkyawar mu'amala, wato tsakaninsa da iyalinsa, tsakaninsa da maƙotansa, za ka ga duk waɗannan abubuwa wato ya ciri tuta, za a iya samu. To don haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cancanci wato ainihin masa, kuma kai kafi kowa amfani. Manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallama, daga cikin abin da za ka yi ka zama ka ƙara ƙima a wajen Allah, ka ƙara samun daraja a lahira, an raba ka da zunubanka gaba ɗaya, an yaye maka damuwoyinka, abubuwan da suke damunka a yaye maka. Ba abin da za ka yi ka samu wannan matsayin kamar ka riƙa yi wa manzon Allah salati. Ashe salatin da muke yi wa manzon Allah wata ƙofa ce Allah ya buɗe mana don ya raba mu da damuwanmu, don ya gafarta mana zunubanmu. To wanda aka ajiye shi, salatin ma fa ba kai kai ba, roƙon Allah kai yayi, cewa kai Allahumma salli ala Muhammad. Allah ya ce sallu alaihi.
Ya ayyuhal ladina sallu alaihi taslima.
Allah ta'ala ku yi sallama kuma ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah ya nuna maka ba wani aiki ba ne aka baka wanda sai wanda yake ƙasa yake yi. Kafin Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, a farkon ayar sai da Allah ya nuna shi da kansa ma yana yi masa salati, mala'iku ma haka.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Allah da manzonsa, Allah subhanahu wataala da mala'ikunsa ce mu Allah shi annabi da yake la ya asuna Allah ma amara marun, suna yin salati ga annabi. Kai ma dan a girmama ka aka ce kai salati ga annabi, kuma ba kyauta za ka yi ba. Sakamakon salatin nan da za ka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisin Ubay ibn Ka'ab yake nunawa, Ubay yana ba manzon Allah labari, yana yin salati da dama ga manzon Allah. Salati kaman nawa yake so manzon Allah, nawa yake so Ubay ya riƙe masa? Yace abin da zaka iya. Yace to ya huɗu, kashi ɗaya daga cikin huɗu kai kaɗai zan dinga yi wa salati. Sai ya ce yayi ƙara, ya ce in zaka iya ka ƙara, zan yi sulusaini. Har ya ce kul ɗaya ni in na tashi ƙiyamun laili, abin da zan yi tsawon lokacin da na saba nake cinye shi ina sallah da dare, yanzu zan koma abin da zan dinga yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kadai zan yi lokacin salati, in na cinye wannan lokacin tafiya ta in kwanci. Idan tukfa hammuka wa tughfaru dhanbuka. In ko kai haka, da hamminka, hammi shine abin da yake damunka, bukatunka, matsalolinka, damuwoyinka, in Allah zai yaye maka su duka. Zunubanka kuma Allah zai, to wanda zai zame maka sanadiyar ka rabu da zunubi, yaye maka damuwoyinka kyauta, saboda ainihin wato kana yi masa salace shi. Ya labari a ƙarshe-ƙarshen Allah yake ba da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa harisun alaikum.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Ta'ala ya rantsuwa ya ce qad ja'akum rasulun min anfusikum. Allah Ubangiji ya ce manzo ya zo muku daga cikin ku ku mutane, ko min anfasikum, daga cikin mafiya tsadar ku, mafiya darajar ku, mafi kololuwar gida da yafi kowanne daraja, mafi kololuwar kabila da tafi kowace daraja, daga ciki Allah Ubangiji ya fito muku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai dame ku, duk abin da zai kuntata muku, duk abin da zai bakanta muku, wannan abin yana zama mai nauyi a wajen manzon Allah. Annabi baya son abin da zai jawo ku shiga wahala. Annabi baya son abin da zai dawo rayuwa ta yi muku tsanani, wato ainihin annabi baya son wannan. Azizun alaihi ma anitum harisun alaikum. Annabi mai tsananin kwaɗayin zaman lafiyarku, wadatarku, kwanciyar hankalinku, haɗin kanku, wato gina lahirarku, amfana da duniyar da Allah ya baku, duk abin da zai muku amfani annabi yana da tsananin kwaɗayin ya ga wannan ya tabbata. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tsananin jin kai, mai tsananin tausayi ga mu'minai. Duk wanda ya zama ya damu da rayuwarka, yana son Allah ya maka rahama, yana son wato yana tausaya ma rayuwarka, sannan duk abin da zai bakanta maka baya so. Wannan kam wato dole ne ka ji zuciyarka tana ƙaunarsa. Ashe kenan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta ne bayan ya cancanta a ƙaunace shi, yayi abin da za a ƙaunace shi, shi yasa muke ƙaunarsa. Sannan uwa uba Allah subhanahu wataala da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama duka sun ba da umarnin a ƙaunace shi. Jiya nan shugaba yake karanta mana hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rantsuwa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imaninka ba zai cika ba, ka zama mai imani kamilul iman, sai ka zama ka fi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin daga mahaifanka, ka fi ƙaunar manzon Allah fiye da ƙaunar da kake mai ƴaƴanka, ka fi ƙaunar manzon Allah fiye da ƙaunar muƙamanka, fiye da ƙaunar dukiyarka, fiye da ƙaunar kowane ɗan adam, kowaye wannan ɗan adam ɗin a duniya. To sai ka ji kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da shi, saboda ba wanda ya zame maka sila ta alkhairi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zame maka. Allah subhanahu wataala saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake yi, ya ba da labari in kun lura a farko farkon suratul tahrim, Allah subhanahu wataala yake ba da labarin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya haramta wa kansa, ma'ana ya hana kansa shan zuma, alhali zuma halal ce. A ƙarshe Allah subhanahu wataala yake gaya wa waɗanda suka fito a hoton wato damuwar da suke ƙoƙarin su kawo masa, Ummul Mu'minin Aisha da Hafsatu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata ɗabi'a da rana da rana ko da lokacin da ya ga dama, kafin ya je ɗakin da zai kwana, kafin ya je wadda kwananta yake a wajenta, sai yakan zagaye iyalinsa, ya je nan ya ‘yan minti 2, minti 10, rabin awa misali, ya je nan ya ɗan zauna, ya je nan ya ɗan zauna domin ya ɗebe masa kewa, ya ji ka san mace idan ba a ɗakinta ba a ɗakinka take ba a wannan ranar, in ba kai ne in ba a ɗakinta kake ba, to tana jin nauyin a gaban kishiyoyinta ko a gaban wadda take da kwanan ta tare ka, tana yi maka tambayoyi ko tana son ta yi magana da kai. To wataƙila ta wata tana da wani abin da take son ta gaya mata, ko shi yana buƙatar ya gaya mata wani abu, to sai ya je ya ɗan zauna da wannan, ya ɗan zauna da wannan. To idan ya zo ɗakin Zainab sai ya zamana ya ɗan jima kafin ya fito. Haka nan sai ainihin suka haɗa kai akan cewa wato me yake faruwa ne. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana fitowa Sai suka ce wato ya ci wani abu wanda yake kaman bakinsa warin wannan abin yana fitowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da yake burge shi a duk abin da Allah ya yayin da ake jin daɗi da shi a duniya fiye da turare, da kuma abin da ake jin daɗi da shi a duniya sai dai mu'amala da iyali kanshi. Saboda ma ya nuna mana kyamarsa da abu mai wari, ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa ko albasa, duk da nauyin da sallar jam'i take da shi, ya ce man akala min hadhihi shajara fala yaqrabanna musallana. Duk wanda ya ci daga wannan bishiyar, wato ainihin ma'ana tafarnuwa ko albasa ko duka biyan, saboda zai zo bakinsa yana warin albasa, bakinsa yana warin tafarnuwa, to kar ma ya kusa da masallacinmu. Ya kuma za a ce wannan ya ci wani abu har warin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ji daɗin wannan magana ba. To saboda haka nan ya sirranta ma ita Hafsa abin da yake faruwa. Ita kuma Hafsa duk da cewa kishiya ce ga Ummul Mu'minin Aisha, kishiyoyi ne, amma Allah ya sa suna da fahimtar juna, suna shawara da juna. Wannan ƙaunar junan da kusancin da suke da shi sai ta ɗan tsegumta mata abin da manzon Allah ya gaya mata. Shi kuma ya gaya mata ne a matsayin wani sirrinsa, ba ya fita daga kunnen da ya riga ya ji. Saboda haka ta ainihin wato gaya mata saboda irin alaka mai kyau da ke tsakaninsu. To shine Allah ta'ala yake ba da labari, wa idza sarra nabiyyu.
وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأت قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
In tatuba.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
Ɗaya kenan.
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Da saura. Wannan kadai ya isa ya nuna maka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah. Wanda Allah yake ma irin wannan ƙaunar, wanda Allah yake ma irin wannan girmamawar, Allah yake gaya ma Hafsa da Aisha, in tatuba ila Allah, in za ku tuba zuwa ga Allah akan wannan kuskure da kuka yi, faqad sagar qulubukuma, zuciyarku kam ta dan karkata wajen laifi, laifi ya riga ya shiga, kun riga kun yi kuskure, ku tuba kawai zuwa ga Allah. Amma idan kuma kuka bai ku yi haka ba, wa in tazahara alaihi, in kuka ce za ku hada kai, hada ƙarfi, ku yi taimakekeniya akan bata masa rai, Allah ya ce to shikenan, yanzu maganar ba tasa bace. Allah ya ce shi da kansa zai shigo. Fa inna Allah huwa maula, Allah shine majibincin al'amarinsa. Jibrilu ma yana tare da shi, duk mumini salihi yana tare da shi. To bayan wayannan kuma duk mala'ikun Allah ma suna bayansa. Allah da mala'iku da salihul mu'minina da Jibrilu a gefe ɗaya, in zaka iya rigimar shigo akan an taba manzon Allah. Kuma waye? Matansa ne fa, masu ƙaunarsa, masu biyayya a gare shi, amma a kansu Allah yake ya haɗa ainihin wato, kai ka ce wata zanga-zanga ce aka fito, kai ka ce wato wani ainihin wato manzon Allah da salihai da mala'ikun Allah da Jibrilu da dukkan muminai, wato ainihin sun haɗa kai akan yaƙar wanda ya ce zai bakanta manzon Allah. Ashe kenan wanda Allah ya bayyana irin wannan matsayi nasa, babu shakka ya cancanta mu ƙaunace shi, domin Allah ma ya gwada yana ƙaunarsa, Allah ya gwada yana kishinsa, Allah ya gwada bai yadda a taɓa shi ba. Shi yasa Allah ya dunkule mana wannan duka a cikin wata sura. Za mu ganta ya gajeruwa, Ayoyinta guda uku, Allah subhanahu wataala ya ce inna a'tainaka
الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Allah subhanahu wataala ya ce inna a'tainaka. Wato ku lura kalmar inna, inna duk inda ka ganta a cikin Alkur'ani, in dai Allah ne zai magana a madadin kansa, to kalli aikin da ya biyo baya, zaka ga wani aiki ne ba ɗan ƙarami ba. Nan kaga ya ce inna a'tainaka al-kautsar.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
A wani gurin Allah ta'ala ce inna kulla shay'in.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
A wani gurin Allah ta'ala ce inna fatahana laka.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Wani gurin Allah ce inna nahnu narisul arda.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Wani gurin Allah ya ce inna kafainaka.
إنا كفيناك.
Ka je ka ɗauko Alƙur'ani ka duba duk inda Allah ya ce inna, kuma aiki ne wanda Allah ya yi ya biyo bayan wannan inna ɗin, to za ka ga inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. To kalmar in anzalnahu, a atainaka, nazzalna dhikra, duka waɗannan abubuwa ne manya-manya, kuma banda Allah ba wanda zai iya. Allah ta'ala ya kawo kalmar inna atainaka domin ya nuna maka abin da Allah ya amfani da kalmar a ataina. Ka duba inda Allah yake magana akan Annabi Suleiman, bayan ya bashi abin da ya bashi, yace hadha me?
هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب.
Allah ta'ala ya ce hadha ata'una, ata'una, ata'ullah. Wato wannan wata kyauta ce ta musamman ta Allah. To sai Allah ya ce me ya bashi? Ya bashi alkautsar. Alkautsar, kalmar alkautsar a luga ta Larabci, alkhairul kathir allazi la hududa lahu, alkhairul kathir allazi la yatanaha abadan. Idan ka ɗauki wannan ma'anar a luga ta Larabci, kamar a ce hadha kathirun wa hadha kautsarun, wato siga ce ta mubalaga ta kathir. In an ce abu kathir yana da yawa, idan an ce kautsar, wato yawan nasa ya fi ƙarfin a ce ga iyakarsa, yawan ya zama bai da iyaka. To kenan ashe abin da Allah ya ba manzon Allah wannan kyauta babba. In ka kalli shari'ar da Allah ya ba manzon Allah, in ka kalli alƙur'anin da Allah ya ba manzon Allah, in ka kalli wato yawan masu salati ga manzon Allah, in ka kalli yawan masu ƙaunar manzon Allah, in ka kalli matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa gaba ɗayan annabawa har ma da Abul anbiya idan Annabi Ibrahimu, dukkaninsu suna ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lalle ba ƙaramar kyauta Allah ya ba manzon Allah ya wa manzon Allah a nan duniya. A ce wato iya waɗannan abubuwan ne da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, an bashi shari'a, an bashi salati ana yi masa, an bashi yawan masu ƙauna, an bashi, an bashi, an bashi abubuwa. Tunda an ce alkautsar khairun la hududa lahu wala yatanaha, to idan duniyar ta kare fa tanaha. To amma da yake an kira abin alkautsar, kun san hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, al-hadithul muttafaq alayhi, ya nuna mana alkautsar suna ne na wata korama. Ita wannan korama ruwanta ya fi nono fari, ya fi zuma zaki, ya fi almiski ƙanshi. Akwai indararo guda biyu A cikin wannan ƙorama, daga cikin wannan indararan ruwa yake zubowa, irin wannan ruwan yake shiga tafkin manzon Allah, haud, wanda wannan tafkin duk wanda Allah ya masa arziki, Allah ya mana wannan arziki, ya sha ruwan wannan tafkin, to babu kishirwa har abada, la yadma'u ba'dahu abada. To amma fa matsalar, duk wanda kaga ya samu dama, to ya samu dama ya bi shari'ar Annabi Muhammad a nan duniya. Man warada shari'atahu wa amana biha wa amila biha wattaba'aha fa huwa alwaridu ala hawd an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-qiyamah. In baka bi shari'ar Annabi ba yadda ya kamata, to ba ma za ka zo kusa da wannan. To shi kansa wannan haudu din wanda in ka sha ba za ka kishirwa ba har abada, ga kanshi, ga zaki, ga fari, kuma an tace shi. To wannan ruwan yana zuwa ne daga cikin kenan. Idan ka ɗauki alma'anar lugawi, kun san a shari'a kullum idan ka ji wata kalma, to abu uku ake dubawa. Menene ma'anar wannan kalmar a shari'ance? To ma'anarta ta shari'a ita ake gabatarwa kafin komai. Sai ma'anarta ta al'ada ita ce a mataki na biyu. Sai ma'anarta ta luga. Yanzu ka ɗauki kalmar as-sala, kaga a luga addu'a, amma as-salatu a shari'a, dukkaninmu yanzu nan muka yi ɗaya daga cikin asallolin, yanzu muka yi magariba, sai ka je ka yi ɗahara, ka yi alwala, ka zo ka fuskanci alƙibla, sannan ka tsaya tsayin a tsaye, sannan ka ɗaga hannu kai kabbara shiga har wato sallah ɗin, sannan sura, ka yi ruku'i, ka ɗago har dai ka kai ƙarshe. Wannan a ma'anar shari'a ita ake kira sallah. A ma'anar larabci ana kiranta addu'a. To a nan ba za a ce za a yi la'akari da ma'anar larabci ba. Duka ko ina ne inda maganar shari'a ne, ma'anar luga ita take zuwa ƙarshe. Hatta ma'anar al'ada, wato me ake nufi da wannan kalmar al'adance, ko nan ko a yarenmu na Hausa, idan na ce maka ina ruwanka, ina ruwanka, inda zan fassara wannan kalmar rabe in ce aina ma'uka, ba zai san abin da yake nufi ba. Nake nufi ba. Amma al'adance idan Bahaushe ya faɗi wannan, to tana da wata ma'ana. To wannan ma'anar, idan Bahaushe ya ce daren Juma'a, daren Juma'a, al'adance da sharance me ake nufi da daren Juma'a? Ba wai ran Juma'a da daddare ba, ba ran Juma'a da daddare ba, daren Juma'a wato yau Alhamis, gobe Juma'a ce, yanzu muna cikin daren Juma'a. In ka dubi tarihin Imam Bukhari, ana ba da labarin rasuwarsa, aka ce ya mutu lailatul Idi wa sulliya ala janazatihi ba'da salatil Idi. Ya mutu a daren Idi, an yi sallar gawarsa bayan sallar Idi. Kenan ya mutu bayan an yi sallar Idi da daddare, ko ya mutu kafin sallar Idi, wato kafin gobe a yi sallar Idi? Saboda kaga ya mutu kafin. Ka samu mutane da yaransu bisa da kalmar da suka faɗa, to ba za ka ce ka fassara ta da irin kai yadda ka fahimta ba, saboda ainihin luga ta baka damar kai wannan fassarar. To don haka nan manzo sallallahu alaihi wasallama wato aka bashi alkhairul kathir, alkhairul ladhi la yatanaha. Akan alkautsar muke magana. Alkautsar ɗin nan a shar'ance, domin an tambayi Abdullahi dan Abbas me ake nufi da alkautsar, sai ya ce alkhairul kathir, ya fassara da alkhairul kathir. Ga kuma wata korama can a gidan aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira ta da alkautsar. In ka duba sai ga babu tanakudi, babu tunkuɗaɗɗeniya tsakanin alma'anar lugawi Wal ma'ana ash-shar'i. Me yasa ba tanaqudi? Wancan ruwa na alkautsar na lahira khairun kathirun ne ko ba khairun kathirun ba ne? Yana karewa ko baya karewa? Baya karewa har abada, domin ni'imar aljanna ba ta karewa har abadan abadan abada. Kuma dama alkautsar alkhairul ladhi la yatanaha, alkhairul ladhi la hududa lahu, wannan shi ake kira alkautsar. To ka shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka kalli, in ka ce aka ce Allah ya bashi alkautsar a nan duniya, wannan shari'ar da Allah ya ba manzon Allah, zaka iya faɗin iyakacin alkhairinta? Wannan alqur'anin da Allah manzon Allah, zaka iya faɗin wato iyakacin alkhairin alqur'ani? Mafi girman alkhairi, Allah ya shiryar da kai. Yanzu kafiri, in ka ɗauki ɗaya ka zana ɗaya haka, ka zana ɗaya, sai ka zo daga bayan ɗayan nan sai ka sa zero, ka kuma sa zero, ka sa zero guda 100. Wannan ziron yana da amfani? Bai da amfani, saboda bai samu wannan namba ɗayan ba. Inda ya samu shiriya, sai ka zo daga gaba an sa ɗaya, in ka sa zero nawa kenan? In ka ƙara zero nawa kenan? In ka ƙara zero fa? Duk lokacin da ka ƙara zero, daraja ta yi sama. Amma nan kana ƙara zero ba. To a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kautsar tana ne dalilin shiriyarka, shine dalilin shiriyar mu, shine shiriyar kuma dukkaninmu. Addallu alal khairi kafa'ilihi. Duk wanda ya zama sanadiyar shiriyarka, duk aikin da zaka yi Allah ya baka lada, sai Allah ya bashi kwatankwacin wannan ladan ba tare da an rage maka naka ba. Yanzu wanda aka yi ma wannan, an bashi alkhairul kathir ko ba a bashi ba? Domin ladan da manzon Allah yake samu, ladan hatta salatin da zaka yi masa, duk abin da Allah zai maka saboda ka yi masa salati, saboda ka yi masa biyayya, saboda kana ƙaunarsa, saboda kana bin shari'arsa, duk abin da Allah zai maka, sai Allah ya yi wa manzon Allah wannan abu. Ma'ana sai ya bashi ladan da zai baka, ya ladan da zai ba mu duka. Ashe manzo sallallahu alaihi wa sallama, in ka alkhairin da Allah ya bashi ba ɗarmi ba ne. To don Allah ‘yan uwa, mutumin da Allah ya yawa kyauta irin wannan, mutumin da yake, in ka dubi hadisin Imam Muslim, balaraban ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ja rigar manzon Allah ta baya, wuyan fata wuya. Bayan nan sai ya ce da manzon Allah, ba ni daga cikin abin da Allah ya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaban waɗansu dutsuna manya-manya guda biyu, waɗanda suke masu faɗi, abin da ke tsakaninsu ɗin yana da faɗi, kuma suna cike da dabbobi. Sai ya ce, kwashi wannan dabbobin gaba ɗaya an baka, kwashi wannan dabbobin gaba ɗaya an baka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da Allah zai bani kwatankwacin dutsen Uhud na zinare, zan so a ce kafin yamma babu komai ya kare illa haka za wa haka za, ungo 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 ungo, kafin yamma ya kare. Dan Allah, wanda Allah ya baiwa irin wannan, kuma ya sa masa karamci da kyauta, ba rowa, ya duk mai rowa ba a san sa. Kai, idan na ce maka ma mai rowa, babu rowa a cikin siffar Allah, babu rowa, kuma rowa tana jawo bala'i a ƙasa. Manzo Allah ya ce, ittaqu shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safiku dima'ahum wastahallu maharimahum. Rowa ce ta jawo har mutane sun rasa aikin yi, ba su da jari balle su kasuwanci.
Sun kasa yin karatu, a ƙarshe suka zama 'yan daba, suka ɗauki makamai saboda suna ganin rayuwar gara ma kowa ya mutu a huta. Me yasa? Saboda ke musu zakkan nan da ta warware matsaloli da yawa. Gwamnatocinmu yanda suke ɗaukan matakai masu tsauri akan abin da ya shafi haraji, yanda ake zara ido a kulle kamfani saboda bai biyan haraji, a kulle kamfani saboda yana rage abin da ya kamata ya biya, aikatu a ba su ƙwarewa domin kula da karɓar haraji. Alhali wancan in an samu ba shine wato zai Allah ta'ala zai zubo mana albarka ba, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali idan da muna yin sa, sai inda a ce ana ba da zakkan nan. A lokacin da nake yin karatu, ina karatu akan mushkilatul batala wa kaifa yu'alij fi shimal Nigeria, kaifa alaja al-islam fi shimal Nigeria. Wato in ka dubi mushkilar batala, rashin aikin yi da talauci, wallahi sai na samu wato trillion trillion din da musulmi suka mallaka, kuma wannan trillion trillion na dukiya ta zahiri. Kasan dukiya kala biyu ce, akwai ta zahiri, akwai ta baɗini. Da kuɗi a jihunka ba ni da iko in zo in laluba in ji akwai kuɗin ko babu. Ka ɓoye kuɗi a banki, wannan kuɗi ne na zahiri. Baka iya ɓoye gidajenka, baka iya ɓoye motocinka, baka iya ɓoye dukiya ta zahiri. To irin wannan dukiyoyin na zahiri sai muka samu cewa wato ƴan arewa musulmi a wannan lokacin mafi ƙarancin abin da muka iya bincikawa suna da dukiyar da ta wuce tiriliyan 40. Iya wadda muka binciko, ɗauki tiriliyan 40, nawa ne zakka tiriliyan 40? Tiriliyan 1. Duk shekara a ce ana cire tiriliyan 1, wannan talakawan Abuja za a yi ma maganin zaman banza, a ba su tiriliyan 1 domin su an koya musu kasuwanci, sun yi ilimi, sun samu sana'a, suna iya noma. Tiriliyan ta gaba sai a tafi Kano, Jalla babba Hausa, ko da mai ka zo an fika. Malam Gero Allah ya ji kansa ya ce ko da shirka na? Allah ya gafarta mishi. A ce duk shekara a ɗauki tiriliyan 1 dalar Kano a warware a je ina ne, duk shekara, shekara nawa za a yi wato ainihin a yi maganin waɗanda ba su da sana'a. To kaga da aka yi rowar mafiya mutane yara suka koma barayi, suka koma yan daba, suka koma yan kidnapping, suka koma ga sanan dai abubuwa ba daɗi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko dai shi kamar yadda wato ainihin hadisai suke nunawa, in azumi ya zo lokacin da mala'ika Jibrilu yake zuwa ya karɓi hadda a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce ka an wato karihil mursala, kaman iska mai kadawa. Arihul mursala fa ita ce wadda in ka fita daga masallacin nan zaka ji tana kadawa. Akwai mai biya kafin ya sha? Ita ba AC bace, ballantana ka ce sai kana da kuɗi kaso, ba fanka bace, ba mahuci ba ne, kyauta zaka sha. To annabi ya fi wannan. Ashe kaga bayan Allah ya bashi ilimi, ya bashi hikima wajen ilimi, ya zama mana sanadiyar shiriwa, kuma gashi da kyauta. Ashe akwai asbab, akwai dalilai da yawa wanda za su sa lalle mu kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan haka na yan uwa, wanda duk ya tsinci kansa har wai yana ganin sai an tsaya, wannan muna yi ne kawai don ilmantar da kanmu, don tunatar da kanmu. Domin wani lokacin idan kana ƙasa irin Najeriya, kullum kana samun ruwan sama, kullum kana samun rana tana hudowa, ba za ka riƙa ji a jikinka fitowar rana wata babbar ni'ima bace. Sai ka je ƙasar da rana suke so su gani ba su gani ba. Ba za ka san ruwan sama ni'ima ba ne sai ka je ƙasar da suna son su ga ruwan sama ba su gani ba. Amma yawan ganin ruwan sama, to.
To ganin irin wannan alkhairi da muke ciki, sai muke ganin cewa akwai buƙatar a ɗauki hannunmu a ce ainihin wato makaho bai san ana ganinsa ba sai an dafa shi. ‘Yan uwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na faɗa da farko, duk abin da yake sa ka ƙaunaci wani saboda kunyarsa, saboda karamcinsa, saboda amfanarwarsa ga jama'a, saboda jarintakarsa da sauran abubuwa, duk abin da ka ɗauko sai ka samu manzon Allah baya da sa'a ko guda ɗaya. Saboda haka nan da shugaba ya mana bayani akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malam Alaramma da sai turo mun wai zan yi magana akan gama. Ba na tsammanin za mu ɗaya ne zan daɗe, wato ban samu karatu wanda ya ratsa ni wallahi na ji daɗi kuma na amfana irin karatun da shugaba ya mana jiya ba. Kuma wannan ne yasa na ce to akwai buƙatar a yafice mu, a ɗan dungure mu, a gaya mana dalilin da yasa ake wa manzon Allah irin wannan ƙauna. Ashe kenan komai ƙaunar da ka nuna manzon Allah, wallahi ba za ka iya biya masa haƙƙinsa ba, ba za ka iya ba, ya cancanta, ya wuce nan ma. Saboda haka ƴan uwa, musamman ƴan uwa na ɗaliban ilimi masu da'awa, don Allah ku janye daga ɗaukar lokacinku da ake haka kawai wani shaidani wata magana ta banza ya ɗauke muku hankali. Maimakon ku koyar da sunna, ku koyar da tauhidi, ku koyar da tarbiya, sai ku tsaya kuna taraddi. Da ya ga shi fa so yake sunansa ya dawo a riƙa jin labarinsa, kai kuma ya hana ka yin aikinka. Mu wajen nuna wa al'umma menene wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, darajojinsa, haƙoƙinsa a kanmu, da kuma dalilin da yasa ya zama wajibi mu ƙaunace shi, mu gwada wa mutane su ƙaunaci sahabban manzon Allah da dalilin da yasa za a ƙaunaci sahabban manzon Allah, saboda sun yi masa da'a, sun taimaka masa wajen yaɗa. Ina fata abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir. A takbir. Darasi muka saurara daga babban shehun malami kuma Farfesa Abdullahi Sani Pakistan daga Kano. Muna addu'a Allah ya saka masa alkhairi. Babu shakka shugaba ya yi dogon tunani ƙwarai da gaske, duk da ƙarancin lokaci jiya da dare aka ba farfesa wannan gayyata ta yanzu gabatar da wannan darasi. Saboda haka kwata-kwata awa 24 ya sa, amma ya zo ya gabatar mana da darasi wanda ko shekara guda ka ba malami ya je ya shiryo, ya zo ya shiryo darasi ya kai darasi. Ban yi mamaki ba. Dokta Allah ya haɗa masa ni'imomi da baiwa da yawa. Dokta an haife shi a garin Mai Addu'a a jihar Kaduna, jihar Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sarkin Sunna, ƙasar Daura. Malam ya yi karatun Alƙur'ani mai girma tun yana ƙarami, ya haddace Alƙur'ani mai girma bai cika shekara 14 a duniya ba. A yanzu ana samun yara da suke waɗannan shekarun su haddace Ƙur'ani, ana samu, amma a wancan lokacin ba su da yawa. A wancan lokacin a ce mutum ya haddace Ƙur'ani shekara 14, masu samun wannan damar yan kaɗan da ƙwarai da gaske. Wannan ya sa malam ya zama gangaren an yi yawon neman Ƙur'ani da karantar da shi tare da manyan-manyan malamai da suka tare da sai Adam Jos, Allah ya gafarta mashi. Daga nan malam ya wuce makarantar SAS a cikin garin Kano, inda ya zama ɗaya daga cikin gwarazan ɗalibai da suka karatu a wannan makaranta. Malam ya yi karatu a wajen maluma da dama tun kamin ya tafi jami'ar Madina.
Littattafan fiqhu har zuwa muktasar, littattafan lugha har zuwa maqamatul hariri, da manya-manyan littattafai masu zurfi irin waɗannan duk an karanta su kamin a tafi jami'a. Wannan yasa shekarar da je jami'ar Madina ya je a makare, kaman a buƙaci su haƙura su maimaita aji, aka ce dai a ba su dama su jaraba. Sai ga da natijar sakamako ta fito, malam yana daga cikin best ɗalibai da suka samu maki mafi ƙololuwa a wannan lokaci. Malam ya yi karatu a kulliyar nazarin Alƙur'ani mai girma da ilimin a wannan jami'a ta Madina, kuma tun kan ya baro Madina suka nada shi liman. Bayan malam ya kammala ya dawo Najeriya, aka ci gaba da harkar da'awa. Daga nan ya sake shiryawa zai koma makaranta, a inda ya samu admission a jami'ar Azhar da take babban birnin Alkahira a ƙasar Masar. Ya je har ya fara baje kolin karatu, kuma sai sake samun admission a wata jami'a ta musulunci da take Islamabad a ƙasar Pakistan. Wannan yasa malam ya ce to man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wannan yasa malam ya bar Masar ya koma Pakistan. Innan daga nan ne sunan kalmar Pakistan ta shiga cikin sunan shi. Malam bayan ya kammala karatu a wannan jami'a, a can din ma sun riƙe shi yayi aikace-aikace da ƙungiyoyi na musulunci da dama. Daga cikin su akwai Human Concern Organization, wanda malam shine yake duba musu, shine education provost nasu da ke kula musu da makaranti da ke cikin ƙasar Pakistan da ma waɗanda suke cikin ƙasar Afghanistan. Wannan yasa duwatsu nan na ƙasar Afghanistan waɗanda bai hahaura ba ba su da yawa. Daga nan malam ya sake dawowa gida Najeriya, aka ci gaba da karantarwa. Manya-manyan malamai da kake ji duk ɗalibansa ne. Dr. Jalo ya ce shine babban malaminmu da idan ya dawo muke zuwa mu taro shi a airport, kuma mu zauna a gaban shi mu ɗauki darasi. Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano ya zauna gaban malam ya ɗau darasi. Ba irin mu ake magana ba, mu da muka zo daga baya, muna cikin almajiran malam waɗanda muka zo daga baya, muka zauna muka yi karatu tun daga karatun Qur'ani, karatun Larabci, karatun mandiki, karatun adab, duka a gaban malam muka yi. Bayan wannan malam ya samu admission a jami'ar Dan Fodiyo, inda ya karatun digiri na uku akan ilimin tattalin arziki da matsalar talauci da rashin aikin yi da hanyoyin da ake bi a warware. Malam a lokacin da ya kammala karatun PhD nashi, aka yi masa manakasha. Farfesosin da suke manakasha suka ce ba mu taɓa ganin ɗalibi da ya zauna gabanmu yana ansa tambaya kai ka ɗauka duka ilimin an baje shi ne a gaban sai zaɓi wanda ya ga dama ya bar wanda ya ga dama ba, sai lokacin da malam ya zauna a gabansu. Wanda yasa har yanzu hudar da suke da shi hudda ce ta nazari, ba hudda ce irin ta ɗalibi da almajiri ba. Malam duk wannan tsawon lokaci da ake wannan gwagwarmaya kuma ba a bar izala ba, ana nan a izala kuma ana tada ƙura, ana watsawa bid'a ƙasa a ido. Malam ya tashi a birnin Kano inda dama nan ne babban fage na gwagwarmaya. An yi ɗauki ba daɗi, ba irin ɗauki ba daɗin da ba a yi ba. Babban masallacin Juma'a da ƙungiyar Izala ta fara samu da za a ce na Izala shine masallacin da malam yake limanci, masallacin Juma'a na Tudun Murtala. Lokacin da aka ba ƙungiyar Izala wannan masallaci muka buɗe sallar Juma'a. Na halarci sallar Juma'a ta farko da aka yi a masallacin. Na sako wata bakar riga, za ka ɗauka ni ma to ba ni ma din ba ne. Malam ya zo ya kuɗu ba a daidai wannan lokaci tankoki na ruwan zafi da aka girke domin kada a yi sallar Juma'a a wurin, da jami'an tsaro da aka girke banda Allah babu wanda ya san adadin su. Wallahi ranar na ga abun mamaki da idanuna. An kulle masallaci ba bar mu yi sallah cikin masallaci ba, a haraba muka yi sallah a waje. Amma malam da ya hau ya fara kuɗuba, ya fara zaƙulo ayoyin Alƙur'ani da ke cajin imani. Wallahi 'yan sandan da aka kawo su hana sallah, sai ga ɗan sanda musulmi ya fashe da kuka, ya kwance bel ɗinsa, ya cire hularsa, shi ma ya shiga sahu da shi za a yi sallah.
Haka aka yi ta ɗauki ba daɗi a wannan lokaci har Allah ya tabbatar mana da wannan masallaci. A lokacin malam yana shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Izala ta jihar Kano. Ana cikin wannan yanayi ne shugaban ƙungiyar na jiha Alhaji Yahaya Yan Kaba ya ce yau shekara kaza yana jagorancin ƙungiya a jihar Kano, yana ganin lokaci yayi da ya kamata malamai 'yan gwagwarmaya su zo su karɓi jagoranci. Wannan yasa ya kwamiti na mutum 6 ko mutum 7 kamar da Sayyidina Usman yayi. Malam yana cikin kwamitin, ya ce kwamitin ta zaɓi shugaban ƙungiya daga cikinsu kamar yadda Sayyidina Umar yayi. Wani abin da zai baku sha'awa, wannan kwamiti da ta zauna ta yi zama kuma sai ta zaɓi malam a matsayin shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kano. To daga ranar ne ya zama shugaban ƙungiya na Izala na jihar Kano, aka ci gaba da ɗauki ba daɗe. Malam ya riƙe mukamai a ƙungiyar Izala ta ƙasa da dama, shine mufti na majalisar agaji ta ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Sannan malam ya riƙe darakta na masallatai na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Bayan lokacin da Sheikh Abdullahi Balalau ya karɓi jagoranci wannan ƙungiya, da tafiya ta tafiya, babban darakta na education na wannan ƙungiya Allah ya masa rasuwa, Dr. Alhassan Said Adam Jos, shi ma dokta ne mahaddacin Alkur'ani mai girma. Sai malam ya ga wanda ya kamata ya wanda riƙe wannan ƙungiya shine shi Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan. Daga nan ne ya zama darakta na ilimi na wannan ƙungiya. Duk shirye-shirye da ake na asasa jami'a da sauran aikace-aikace duka ƙarƙashin ofishinsa ake yi. Da tafiya ta tafiya, ƙungiyar ta ƙara faɗi ta bunƙasa, sai shugaba ya raba daraktorin na ilimi zuwa kashi biyu. Akwai daraktorin na ilimi mai kula da karatun sakandare zuwa ƙasa, akwai daraktorin na ilimi na higher education wanda ke lura da abin da ya shafi karatun gaba da sakandare. Wannan yasa shugaba ya sake ɗauko shi Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan ya bashi shine babban darakta mai kula da ilimi mai zurfi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Malam yanzu haka magana da nake da ku lecturer ne kuma wato shugaba ne na tsangayar nazari na humanity ta Alƙalam University wacce take cikin jihar Katsina. Bayan wannan malam ya riƙe shugaban hukumar alhazai na jihar Kano, inda ya jagoranci alhazan jihar Kano domin a rinka zuwa ana sauke ibada ta aikin hajji. Malam ya riƙe matsayi da dama cikin gida da waje domin ganin wannan addini namu, addinin musulunci, ya kai inda ya kamata ya kai. A tarihin ƙungiyar Izala ban san wanda ya damu da ya ƙungiyar Izala za ta tsaya da kafafunta ta fuskar tattalin arziki kamar malam ba. Wataƙila wannan yana da alaƙa da karatun da ya yi na digiri na uku a fannin tattalin arziki. Shi yasa hatta program da muke da shi na Manara, wanda muke tattara kuɗaɗe ana aikace-aikacen addini, sunan kalmar Manara ɗin ma malam ne ya ba mu wannan kalmar, aka sa wa project ɗin wannan suna, wanda a ƙarƙashinsa muna da gidan talabijin, ana da abubuwa da dama da aka yi a ƙarƙashin wato wannan program na Manara. Zai wuya a samu wani dogon lokaci ba tare da malam ya zo da wani tunani ko wani fikira na ya za a yi wannan ƙungiya ya zama ta tsaya da ƙafafunta ta fuskar tattalin arziki ba. Muna addu'a malam Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Sannan tun daga yanzu Ubangiji ya fara turo masa ya ƙaramar boca ya sa hannu ya karɓa. Me nake nufi da wannan? Idan kaga 'ya'yan malam da Allah ya azurta su da su waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma, maza da mata, wannan dole abin ya baka sha'awa. Da waɗanda suka je jami'o'i suka wo karatu fannoni daban-daban na fasaha da kwamfuta da ilmummuka daban-daban, tun a nan duniya ya ga albarka a cikin zuri'arsa. Sannan malam ya asasa makarantu. Daga cikin makarantun da ya asasa akwai Madrasatu Manarul Islam da Tahfizul Qur'an, wacce take a nan Tudun Murtala A ainihin birnin Kano, makarantar da ta daɗe tana kyankyashe ɗalibai mahadata Alƙur'ani mai girma. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Na ɗan haska muku kaɗan ne domin akwai ɗalibai masu ɗan rawar ƙafa hakan nan da ɗan mulakkas ɗin shi. Idan malamai suna magana saurarawa ake. Shi yasa kullum nakan ba da shawara idan su malam za su yi lecture, to a ɗan buga certificate ko na diploma in an gama rarraba wa mutane. Domin a jami'a ma farfesoshi da suke lecture a ce an baka digiri. Idan sun yi magana ka saurare su a jami'a an baka digiri, in sun zo masallaci sun yi ko ba baka digiri ba, ya kamata a baka me? A samu wata yan diploma ta dan harbin iska haka a baka tafi da ita. To muna addu'a Allah ta'ala ya sadaka da alkhairi. Da wannan za mu roƙi shugaba da ya mana ta'aliki akan wannan darasi. Bayan ya mana ta'aliki daga wannan kan wannan darasi mai ƙayatarwa mai muhimmanci, wanda kuma daga jawabin farfesa ya ce darasin shugaban na jiya yana daga abin da ya tsakalo shi ya zaburo da shi har ya gabatar da wannan darasi. Allah ya saka da alkhairi. Za mu gaici Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman Kano. Ba mu sani ba ko shugaba zai dan buƙaci aya ɗaya ko aya biyu domin ya dan ɗana hakan nan mu ƙara samun wato farin ciki da sanyin zuciya na karatun Alƙur'ani mai girma. Saboda haka dama sallah in dalili ya kama ana ƙara ɗan minti 5 haka, amma ya cikin alheri ake, yanzu ma cikin sallar ake gaba ɗaya ai. Annabi ya ce wa inna ahadakum la fi salati ma damat salatu hiya tabisuhu. In ka zauna kana jiran sallah to kana cikin sallah, inji annabi. Tun da mun tsunduma ga sallah kuma ga falala ga lada, Allah ta'ala ya samu baki ɗaya. Allah rama zai karanta mana aya ɗaya ko biyu ko uku ko abin da sauƙaƙa kamin shugaba ya fara gabatar mana taliki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن إنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبرت عدوا وأظهرت أمنا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwa mahalarta wannan muhadara, wannan majalisi mai albarka, wanda muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya shirya mana ba tare da mun shirya wannan ba. Ina farawa da cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu shakka muna ƙara godiyanmu ga Allah subhanahu wataala da azurta mu da manya-manyan maluma a cikinmu irin su Professor Abdullahi Saleh Pakistan, irin su Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, gashi nan shi ma tare da mu, irin su shi kansa babban sakatare namu na wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe Doctor, irin su wayannan alarammomi ga sunan Babban sakataren alaramomi Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, ga kuma mataimakin shugaban majalisar alaramomi na ƙasa baki ɗaya Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, wanda inda shiryawa aka yi watakila wannan zama sai an ɗauki lokaci a shirya invitation a nemo, amma sai Allah ya shirya mana shi daga jiya kawai zuwa yau. Wannan shi ke karantar da kai irin falala da arziki da martaba da Allah ya wa wannan ƙungiya. Wannan set da ake zaune, idan gobe kuma aka ce a kawo waɗansu masu kama da su don su zauna a irin wannan lecture, sai ka kuma sha mamaki, ka ji irin abin da baka tsammani. In yanzu za a ce gobe a sake dawowa, a ce kuma a bawa babban sakatare dama, kar ma ka bashi topic, kar ma ka ce mishi komai, gobe kawai ka ce akwai lecture. In ya zo ya zauna, sai ka kaman wahayi ake yi, ya isar da saƙon da kake so. Mala Yakubu yakan ce abin da kake so ka faɗa, kar ka faɗa, ga yawa Malam Kabiru ka ce ga abin da nake so ka faɗa, zai isar maka fiye da abin da kake so ka faɗa. Shi yasa in mun je wa'azi sai babban daraktan dawa sai ce ai wa'azin haddanawa, ma'ana haddana shi. Don haka wani baiwa ne Allah madaukakin sarki ya wannan ƙungiya ta ko ina, duk wanda aka ɗauko. In ka ɗauko Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, Malam Kabiru ka ce taɓa ni ka ji hadisi, in ka ajiye shi, shi ma al'umma ce guda. Don haka wannan ƙungiya ba abin da za mu ce sai mu ce wa Allah mun gode maka, Allah mun gode, Allah mun gode. Kuma ita ce zuciya da hasken al'umman musulmi ba a Najeriya kawai ba, a West Africa baki ɗaya. Shi yasa duk inda ƙungiyar ta fuskanta sai kaga Allah na ta bata taimako da nasara, saboda an tsaya ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. To muddin muka tsaya akan wannan, ba mu sauka daga wannan manhaji ba, mun riƙa samun taimakon Allah kenan. Allah muke roƙo ya ƙara taimakon mu akan wannan tafiya. Ba dogon lecture zan yi ko bayanai ba, sai dai in ƙara godiya da addu'a ga kuma shi professor da samun dama daga jiya kawai zuwa yau a shirya wannan zama mai albarka, kuma a yi kyakkyawan bayani ta aliki mai gamsarwa da faɗaɗawa. Shi yasa ya zamanto professor. Ba a cewa mutum professor haka kawai, kai da ka ji wannan ka san ba farfesu ba ne, ka san professor ne kawai. Saboda haka muna fata Allah ya saka alkhairi. Wannan kuma yasa dole mu yi wani, mu kirkiro wani zama mai kama da wannan, wanda zai taimake mu ku ƙara sanin maluman. Akalla kowane ƙarshen wata, yau muna nawa ga wata? 30 ga wata, ko wataƙila gobe 1 ga wata ne, don watan mai 30 ne. To in Allah ya kai mu wata mai zuwa kuma, ko dai zama ƙarshen wata, ko kafin ƙarshen wata, ko farko farkon watan, sai mu yi wani zama mai kama da irin wannan insha Allah. Mu gayyato wani kuma daga ciki ko wasu daga cikin malaman wannan ƙungiya da suke wurare daban a cikin wannan ƙasa, cewa su zo su yi mana irin wannan lecture. Sakatare ya tsaya ya duba mu ga irin topic da za mu tsara domin sanyaya wa al'ummar wannan headquarter tamu ta gane cewa headquarter ce ta ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. A riga ganin fuskoki daban-daban a zo a yi wannan lecture. Da irin abin da da can wani program da muka shirya da muke yi ƙarshen wata, sai mu dawo da shi a nan headquarter a yi guda ɗaya. In an samu dama cikin gari a nemi wani masallaci da za a saka don al'umma su ƙara fa'idantuwa da ci gaban wannan ƙungiya mai albarka. An aminta da wannan? Zai yi kyau ko? To ina fata Allah ya taimake mu kan haka. In lokacin ya kusa a tunasar da mu insha Allah, don ba da dama da tunani da hango wanda ya kamata a yi. In kowane ƙarshen wata za a riƙa samun wannan zai kyau insha Allah. Kuma cikin lecture malam ya ƙara jan hankalinmu akan nuna wannan ƙungiya da wannan al'umma ta Ahlus Sunna wal Jama'a su ne masoya manzon Allah na hakika. Kuma masu sauraro sun san haka, mabiya sun san haka insha Allah. Don haka shi yasa ba muke kira da babban murya ga sauran 'yan wato sufaye waɗanda suke bin hanyoyi na ɗariƙoƙi a wannan ƙasa. Akwai waɗansu mulhidai shaiɗanu waɗanda suka fito Banda zagin Allah ba abin da suka sa gaba. Musamman ma daga cikin mabiya ɗariƙan Tijjaniya akwai 'yan haƙiƙa wanda daga cikin manya-manyan maluman ɗariƙar Tijjaniya suna ce ba ruwansu da su. To in gaskiya ne, ya kamata da mu da su, duk wanda yake ƙaunar Allah yake ƙaunar manzon Allah, to kar mu yadda mu bari mu ji tsoron kada wata masifa ta sauko wannan ƙasa tamu, wata fitina kar ta faɗo mana. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Da kunne na nake ji a social media waɗansu daga cikin masu wannan ra'ayi na 'yan hakika kwanan nan ana ta yaɗawa cewa suna ce wato Allah ƙarya ne, inna lillahi wa inna ilaihi, cewa babu wanda ya halicci sama da ƙasa sai Barhama, sai Inyas. Idan har masu irin wannan shakiyanci da kafirci da tsokana a cikin al'umman nan suke, kuma har akwai wanda suke jingina kansu zuwa gare su, to wayannan ya kamata su fito da gaggawa su barrantar da kansu gabarinsu. Sannan dole ƙasar mu ƙasa ce ta musulmai, jihohinmu jihohi ne mafi yawa na musulmi, a ɗauki matakin da za a kamo irin waɗannan a yi musu hukuncin da gobe wani ba zai sake irin wannan ko mai kama da shi ba. Ina kira ga sarkin musulmi, ina kira ga sauran dukkan al'umman musulmi da kishin addinin musulunci ya dame su, mu haɗu, mu tattauna, mu yi mitin, mu fidda matsaya guda. Duk wanda ya sake fitowa ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ba za mu amince ba sai an hukunta shi hukunci irin wanda Allah da manzon sa ke so. Wannan dole mu riƙa ɗaukan wannan mataki. In ba ma ɗaukan irin wannan mataki to sai masifan ya sauko kuma ya game mu baki ɗaya. Allah ya ce mu kiyaye kada sabawa umarnin Allah da manzansa da masu yin haka ya zama dalilin abin da zai same su ya sami dukkaninmu da muke ciki ba mu ce komai ba. Wattaqu fitnatan la tusibu
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Saboda haka ku ji tsoron wata fitina waɗanda wasu ne za su jawo, amma in fitinan ta saukowa kowa sai ta ji damai, kowa sai ta same shi, kowa ya ji tsoron Allah don mu kiyaye irin wannan. Mu haɗu gaba ɗaya in dai addinin ya dame mu. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Saboda haka mu haɗu gaba ɗaya mu yi kira zuwa ga Alƙur'ani da Sunna. Idza da'akum lima yuhyikum. Rike Alƙur'ani da Sunna shine abin da zai rayar da mu ya tsare mu ga dukkan fitina. Na kusa da ƙarshe, irin kiran da dokta yayi, ina kira ga sauran ahlus sunnan mu waɗanda suke bin Alƙur'ani da Sunna ko da ba su kira kansu ƴan izala ba, musamman abubuwa da ke faruwa a social media. Mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu fidda wato darajoji da kima da martaba na manzon Allah. Irin wannan darasi da aka yi mana a karantar da al'umma, ana nan ana suka ga manzon Allah, ana zagin manzon Allah ta waɗansu hanyoyi da dabaru iri-iri. Duniya ta tasarwa musulunci da musulmai, ana nan ana cin mutuncinmu, amma mu kuma muna nan muna zaune a social media. Yau wannan ya fidda wani kalma kawai ya yi wa ɗan uwansa raddi, ko ya fito da wani magana da za a yi ta ce ku ce kawai wai don a san shi. Wannan ba zai taimake mu ba. Da na bincike abin sai labari ya zo min ingantacce cewa a sai kowa na da wani shafinsa da yake talla na maganansa don ya samu adadin mutane masu yawa masu subscribing. Idan ya yi haka ana ba shi wani kuɗi mai yawa. Sai ya zama sai ba don Allah ba, ba zan ce duka ba, amma a sai duk lokacin da wani ya yi wani magana, ya zo da wani sabuwar magana da duniya za ta yi ca ta magana, sai daga ce eh shafin ya karu, eh yau mun samu adadi kaza. Shi ba wai maganan zagin sa da ake yi dame shi ba, a'a me zai samu? Kuma kana musulmi watakila ahlus sunna, amma ka kirkiro wani magana da wai in ta fito aka yi muhawara aka riƙa magana kai ne na farko, me zaka samu? Baka lissafin irin cin mutuncin da za a yi wa musulmi, cin mutuncin da za a yi wa sunnan manzon Allah, ganin walakanci da za a yi kaman ba mu da haɗin kai, ba mai iya cewa a bari. Shi yasa da yawa daga cikin irin wayannan kulura ba sa ganin kimar kowane irin malami a ƙasar nan. Ba wanda zai ce su bari su bari. Saboda me? Saboda sun yi kama da masu neman dukiya don dukiya ta karu ta wannan hanya, shine hanyar samun su. Shi yasa farkon karatun Alkur'ani da aka buɗe mana da shi, sai da aka karanto mana wani aya da Allah ke Allah wadai da Yahudawa da Nasara, saboda me? La ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن الله
Mm. Mm.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Idan Allah ya yi magana akan wayannan Yahudawa da Nasara saboda suna cin dukiya da barna da zalunci don neman duniya, su hana mutanen su gane addini, to kai kuma kar ya zamanto target ɗinka ko tunaninka bari ka samu more customers su yi subscribing ɗin layinka don neman kawai duniya. Kai kama da su ana yi ƙoƙari a fahimce ka. Annabi na cewa mutum ɗaya ya shirya saboda kai ya fi duniya da abin da ke cikinsa. Ya kamata maluma su san cewa darajarsu da kimarsu da abin da Allah ya musu, me za su yi da duniya? In kai haƙuri sai Allah ya baka duniyan cikin sauƙi. In ka ce sai ka neme ta ta ko'ina, to baka iya samu sai abin da Allah ya kaddara maka. ‘Yan uwa musulmai, ta hanyar social media ku sa ido. Duk waɗanda kuka ga sun fito da wani magana don a yi ta muhawara kawai, mafi yawansu, ban ce duka ba, manufarsu shine me za a samu ta wannan hanya da ake. Kwanaki 'yan Facebook sun nemi GBS Nigeria cewa muna da subscribers masu bin mu kawai sama da mutum miliyon 1, cewa ai akwai hanyar da za a samu kuɗi mai yawa, za a riƙa baku kuɗi amma ku riƙa fidda wasu maganganu da zai riƙa samu attracting, a riƙa samu. Muka ce ba mu da buƙata, buƙatar mu al'umma su fahimci addini ta wannan shafi namu. Ana da mutane sama da miliyan 1, 2, 3, kusan miliyan 10 suna bin wannan shafi don su fahimci addini. Muna da masallatai a wannan ƙasa na Juma'a sama da 10,000. A zamanmu da karatun da muka yi satin da ya gabata ko kwana 4 ko 5 a Kaduna, Malam Kabiru, sakatare janar, ya yi magana, ya yi jawabi na jan hankali a masallacin Juma'a cewa da za a ɗauki ɗawainiyar mutum guda a kowane masallacin Juma'a da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya a Najeriya ya je ya karanto medicine, kawai a ce 'yan masallacin su ɗauki ɗawainiyarsa, da Allah kaɗai ya san ‘ya'yanmu da za su yi karatu ta wannan hanya. Ba mu tashi ba sai da muka sa masallacin a Kaduna cewa na ba da umarni, to wannan magana ba zai tafi haka ba. Na ba ku umarni masallacin Juma'a ku ɗauki ɗawainiyar mutum guda ku yi sponsoring ɗinsa ya karanto medicine. Kuma suka ce sun karɓa. Shugaban jihar Kaduna na ce na baka umarni ku samu mutum guda wanda ba ɗan kowa ba, ya cika dukkan sharuɗa na shiga university, ku yi sponsoring ɗinsa ya karatu medicine.
Sannan aka yi sa akwai wani ɗan majalisa yana zaune, na ce kai ma ka ɗauki mutum guda ya yi karatu na medicine. Na ce ni ma na ɗauki mutum guda zan yi sponsorin ɗinsa. Idan da za a ce masallatanmu 10,000, nan take wani ba da 200,000 a wannan asusun, Malam Ibrahim kasuwan bacci, Allah saka mishi da alkhairi. Aka buɗe wannan asusun. Na ce da yanzu za a ce masallatanmu na Juma'a 10,000 ko sama da haka, za a ɗauki mutum ɗaya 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 tak a kowane masallacin Juma'a ya je ya yi karatun medicine. Shekara nawa ake medicine? Shekara 4 ko 5. Kenan nan da shekara 5 mu ce mutum ɗaya ɗaya za mu ɗauka a kowane masallaci. Bayan shekara 5 ko 6 muna da likitoci nawa? 10,000. Ku gaya mana Najeriya likitocinmu guda nawa ne duka Najeriya? Kenan al'ummar da Allah ya tara mana, in mun san abin da muke yi, in muka dawo karatun tattalin arziki da kuma shi dokta ya mana, kenan mu ya mu ma za mu iya yaye wa kanmu talauci ta hanyoyin tsare-tsare masu kyau, ba sai mun jira wane da wane ba. Amma duk da haka wane da wanen Allah ya musu arziki a cikinmu, idan suna son hasada ya kau tsakaninsu da talakawa, ya kau tsakaninsu da waɗanda ba su da shi, to sai sun ɗauko dukiyar nan da Allah ya ba su, sun shigo da shi, sun taimaka saboda Allah. Wani na gaya mana, kun ga wannan bandits da ake ta yi a wannan ƙasa, yau a kashe mutanenmu nan, gobe a kashe mutanenmu nan. An samu manya-manya masu gadin wannan wurin, wurin da za a je a yi mining ɗin, za ka samu jagororin 'yan ta'addan nan masu kama mutane su ne kuma aka ɗauke su a sanya a wurin don su yi gadin masu mining. Kenan ana yi ne don a tarwatsa al'umman su kasa zama, don a tono wani arziki. Sannan an yi noma, al'umman sun kasa dawo da noman gida, kuma kullun yaƙan bandit ɗin ake yi. To mu al'umman nan da al'ummomi suke tunanin alkhairi akan mu, dole mu tsaya mu yi tunanin yaya za mu wayar da kan al'umman mu wurin karantar da su addini. In suka gane addini, za su gane ƙoƙari ake yi kawai a yi amfani da mu, a yi ƙoƙari a zamanto an sayar da al'umman mu, an karɓi dukiya, an mai da mu abin kashewa don tara dukiya da waɗansu kawai za su samu. Amma in aka shiga lungu-lungu, aka yi karantarwa, aka yi wa'azi, aka ja hankali ƴan uwanmu Fulani da suke jeji, waɗansu an ƙwace musu ainihin wato dukiyarsu. Wai wani Bafulatani mai sata, aka ce mishi shanunsa nawa? Ya ce wallahi yanzu haka yana da shanun da ya tara sama da dubu nawa, sakatare? Ya ce yana da shanu sama da 3,000, amma duk na sata ne. Aka ce to ba za ka tuba ba? Ya ce ina maganan tuba. Ya ce ai in akwai abin da muke nema kawai, shi namiji a haɗu da shi a wutan jahannama kawai. Ya ce ai wanda ake fata ya je aljanna ai sai mata, in ka je aljanna ka samu mata, amma su a nan yanzu su mutu kawai, namiji a haɗu da shi a wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Me wannan magana ya kama wani Alaramma mahaddacin Alqur'ani, saboda sun yi wa'azi, sun karantar, sun jawo hankali cewa irin wannan sana'an ba shi da kyau. Suka ce to Alaramma, ku ne masu wani wa'azi, ku ce a daina ko? Ce eh. To yau zaka sheka lahira. Alaramma ya ce to na yadda, amma da zaka ji tsoron Allah ka ƙyale ni saboda Allah. Ya ce a'a, ka bani in yi ko nafila raka'a biyu in roki Allah saduwa na da Ubangiji. Ya ce to tashi kai. Da ya tashi ya ce a'a Alaramma, ko in baka telefon ne ka gaya wa Allah, maimakon ka tsaya kana bata lokaci, in baka telefon ka yi magana da Allah ka gaya mishi. Babu imani. Wannan fa ba labari ba ne, ya faru, wanda ya faru a gaban sa ke gaya mana. Alaramman nan ya tashi ya nafila raka'a biyu, ya daga hannu yana roƙon Allah, ya ce ka gama da wuri. Kafin ya gama ya cire bindiga ya harbe shi, kuma ya kashe shi har lahira. Kuma a nan Najeriya, kuma a arewacin Najeriya, kuma muna da shugabanni, muna da ainihin wato gwamnoni, muna da ministoci, muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da jami'an tsaro, muna da kowa. Amma kullum zaka ji an kakkashe wayannan, har yanzu babu wani babba cikin 'yan ta'addan da aka kamo shi. Akwai bukatan mu zauna mu yi wa kanmu karatun tanitsu, mu nemi ina mafita ga wayannan halin da muka samu kanmu a ciki. Me yasa haka yake ta faruwa da mu? Mu dawo dukiyar da Allah ya ba mu, ya za mu yi mu kashe talauci a tsakaninmu wanda za mu iya.
Zakka kawai na triliyon 40, zakka triliyon 1. Akwai wanda yake gaya mai ya ce wallahi shugaba ina gaya maka akwai mai dukiya a cikin al'umman musulmi a Najeriya, cikin 'yan siyasa musulmin Najeriya, akwai wanda in ya fidda zakkansa na shekara ɗaya za a iya masallatan juma'a a dukkan local government da ke Najeriya. Local government nawa muke da shi? 100. Wallahi ko rantsuwa ba zai ba, ko kafara ba zai ba, inda za a iya gina masallacin juma'a irin wannan naku, akwai wanda musulmi ne guda ɗaya, zakkansa zai iya gina masallacin gaba ɗaya. Kuma a cikinmu, to wai me yasa suke mana rowa? Me yasa aka bar al'umma mu cikin wannan hali? Akwai abin tambaya. Kar ku ce abin bai dame mu ba, wallahi ya dame mu. Amma ina mafita? Yaya za mu yi? Dole mu haɗu mu zauna mu irin tattauna irin wannan karatu, daga nan mu samar wa kanmu da mafita. A cikin masallacin nan da nake wannan magana, akwai jami'in tsaro babba wanda irin wannan magana da nake faɗi ya dame shi ma. Muna neman ya za mu tattauna, ya za mu samu mafita. Ya kama ne dole mu faɗa, dole mu ɗauki mataki. Al'umman mu yaya za ta fita daga cikin wannan hali? Yaya za mu samu mafita? Talaucin nan da ya addabe mu, al'umman mu ba sa iya noma. Yau a ɗauki wannan, an kai ana zaune mutum kawai za a buga miki a ce ka kawo mana ƴarka wance. Yan ta'adda kuma ka kawo kana jira su je su yi awa 3 ko 4 suna fasikanci da ita, su dawo kuma ka ɗauki ƴarka ka koma gida. A nan ana mana wannan. An kai a ce kawo mana matanka wance, a ce ku tara miliyon 100 ko nawa ku kawo, in ba haka ba za a zo a kwashe ku. Kowa ya ji a BBC kwanan nan haka akai. To irin wannan masifa in ya haɗu yayi yawa, muna tsoron lokacin da abin zai koma, ya komo ya zamanto ya haifar da matsala a cikin garin inda ake zaune. Allah muke roƙo, ya Allah ka tausaya mana ba don halinmu ba. Allah ka ba mu mafita, Allah ka ba mu mafita. Albarkacin irin wannan haɗuwa da muka yi a cikin masallaci, ya Allah ka san waɗanda suka addabe mu ƴan ta'adda a wannan ƙasa, waɗanda duk za su shirya, Allah ka shirye da su. Waɗanda ba za su shiryu ba, Allah in sun fi ƙarfin mu, sun fi ƙarfin hukuma, ba su fi ƙarfin ka ba. Ya Allah ka mana maganin su. Muna tawassuli da irin wannan zama, muna kaskantar da kai, muna roƙonka ya Allah ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙi. Shugabanninmu, Allah ka ba su ikon yin adalci. Allah ka sa hankalinsu ya karkata ya koma ganin an fidda al'umma daga cikin wannan kangi, su yi tunanin irin nauyin da Allah ya sanya musu na shugabanci, yaya al'umma za su fita daga wannan hali. Ya Allah ka san wannan abu ya dame mu. Allah muke roƙo ka kawo mana sauƙi. Ka sanya maluma mu kuma su gane cewa suna da haƙƙin a tsaya a yi ta karantarwa ana wa'azi. Sannan lokaci zai yi da za mu yi ta kiran sunayen waɗannan mutane ana sanya su alƙanut, ana roƙon Allah, Allah ya mana maganin abin. Allah kuma zai ansa mana, Allah zai ansa mana, Allah ka ansa mana, Allah ka tausaya mana. Da wayannan ƴan kalmomi duk da na tsawaita a irin wannan lokaci, majalisi ne da Allah madaukakin sarki ya kawo mana kuma ya kaddara za a yi. Ina fata za mu ci gaba da ɗorawa a kai, ba don babu lokaci ba. Da na ce daraktan da'awa ya ƙara wani abu a kai wanda ba za a rasa kalmomin da zai faɗa ba. Yayi? To Allah ya sanya albarka. To ina roƙon Allah ramma ka rufe mana da wasu ayoyi a biyo kuma da addu'o'i. Madaukakin sarki Allah ka yaye mana wannan bakin ciki da wannan bala'i da wannan masifa, Allah ka kawo mana ƙarshen sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون بنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت والأمر ما قضيت. الخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، أن تجعل بلدنا نيجيريا، خصوصا شمال نيجيريا، آمنا مطمئنا وسائر ولايات المسلمين، وأن تنصر إخواننا المسلمين في غزة وفي فلسطين وفي كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من شر اليهود والنصارى ونجعلك في نحورهم. اللهم اكفنا شرهم بما شئت يا رب العالمين. واقض حوائجنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، ما سألناك منها وما لم نسأل. وأن تأخذ بيد رئيسنا الدكتور عبد الله بلالو إلى كل ما تحب وترضاه، وأن تعصمه من كل ما لا تحب ولا ترضاه يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين. آمين.